Mun gode maka cikin wannan zarafi da ka ba mu.
Thank you, Jesus.
Mun gode maka, Ubangiji Allah, za mu sake saurara daga cikin kalmarka. Bari ka taimake mu. Ubangijin Allah, a inda jama'arka suka gani tafiya yana da wuya, wanda ba za su iya ba, sun cire zuciya, Ubangijin Allah, bari ka ƙarfafa mu. Na ba da gaske, Ubangijin Allah, inda muka cire zuciya cewa wannan tafiyan ya yi mana nauyi, ba za mu iya kuma ba. Ubangijin Allah, yau bari ka tunashe mu. Ka samu koma baya mu kuma riƙe ka a cikin sunan Yesu. Mun gode domin ka ji ka kuma ansa mana cikin sunanka mai girma. Duka mu zauna. Kada mu karaya cikin tsanani ko wahala, amma mu ƙarfafa, amma mu tsaya cikin ban gaskiya domin mu yi tafiya tare da Ubangijin Allah. Za mu duba cikin littafin Daniel Sura 3. Daniel Sura 3, zan fara aya 14. Karatu ne mai nesa, ba zan yi shi duka ba. Nebukadnezar ya ce musu, ko gaskiya ne wai kai Shadrach da Meshach da Abednego ba ku bauta wa alloli ba, ba ku kuma yi sujada ga gunkin zinariya da na kafa ba? Yanzu idan kuna so, sa'an da kuka ji ƙarar ƙaho da sarewa da garaya da goge da molo da algata da kowane irin abin da kaɗe-kaɗe da bushe-bushe, sai ku faɗi ƙasa ku yi sujada ga gunkin zinariya da na kafa. Idan kun yi haka, kyau, amma idan ba ku yi sujadar ba, nan take za a jefe ku a tenderun gagarumar wuta, in ga ko wane ne Allah nan da zai kuɓutar da ku daga hannuna. Shadrach da Meshach da Abednego kuwa suka amsa wa sarki suka ce, Ya mai gida Nebukadnezar, ba mu buƙatar mu amsa maka kome akan wannan al'amari. Idan haka ne, Allahnmu wanda muke bautawa yana da iko ya cece mu daga tenderun gagarumar wuta. Zai kuwa kuɓutar da mu daga hannunka, ya sarki. Ko ma bai cece mu ba, ka sani fa, ya sarki, ba za mu bauta wa allolinka ko kuma mu yi wa gunkin zinariya da ka kafa sujada ba. Ubangiji Allah ya taimake mu. Babban karatu ne. Ɗan'uwa, ban san wani yanayi ne, wani wahala ne, wani damuwa ne. Menene muke fuskanta? Menene kake fuskanta? Menene nake fuskanta? Wanda ba zan tsaya in riƙe Ubangijin Allah na ba. Cikin wannan karatu ko kuma littafi da muka karanta, mun ji labarin Shadrach, Meshach, Abednego sun fuskanci ƙalubale, sun fuskanci wahala, sun fuskanci damuwa. Amma suka ce ba za su taba bar Ubangijin Allah ba, za su riƙe shi ko da wani yanayi ne. Sun bayyana wa sarki cewa, sarki, ai saninka ne, ba za mu taba bauta wa allolinka ba. Ko da Ubangijin da muke bauta mishi bai cece mu ba, ba za mu bauta maka ba. Wani damuwa ne, Wanda ya sa muna ganin Ubangijin Allah ba zai cece ni ba, mun bar shi mun koma wani yanayi? Wani wahala ne wanda ina ganin Ubangijin Allah ba zai yi man abin da nake buƙata ba, mun bar shi mun shiga wani yanayi? Yau cikin wannan nasi yana ƙarfafa mu, mu dawo inda muka kauce, mu dawo inda muka musunci bangaskenmu, mu dawo inda muna gani cewa a'a, Ubangijin Allah nan yaushe. Sun kasance da bangaskiya, babu abin da ba su bar komai ya ɗauke bangaskiyansu ba. Idan mun ci gaba da karatu, ya bayyana mana cewa suka ce ba za su taɓa bauta wa alloli gunki na zinariya wanda shi sarkin Nebukadnezzar ya gyara domin mutane su bauta mishi ba. Akwai hukunci. Hukuncin shine za a sa su cikin wuta. Suka ce ba za su taɓa bauta wa wani Allah ba. Sun yarda. Ɗan uwa, bincike zuciyanka, bincike zuciyanki. In akwai wani abin da ya sa, ko wannan rashin lafiya ne, ko rashin aiki, abin da nake buƙata ya sa na musunci Ubangijin Allah, yau mu bincike zukatanmu, mu dawo inda muka yi nesa da Ubangijin Allah. Wannan mutanen suka riƙe Allahnsu, suka riƙe bangaskensu, suka tsaya cikin ƙarfinsu. Da mun ci gaba da karatun, ya bayyana mana cewa ya ba da zarafi, ya ba su go ahead cewa a sa su cikin wuta. An littafi ya bayyana mana cewa irin wutan da aka shirya, waɗanda ma sun je domin su gyara wutan ne ma, wutan tsantsan yanayin zafin wutan ya kashe waɗancan mutanen. Aka ɗibe su an sa su cikin wuta. Ana nan, ana nan, ana nan da komai nasu, kayayyakinsu, komai nasu. A'a, sai sarki ya leka ya ce, a'a, wannan mutanen ba mutum uku ne muka sa su ba, yaya kuma ina ganin mutum huɗu? Wane ne? Ubangijin Allah ya nuna kansa, domin ba su musunci bangaskensu ba, domin ba su karaya cikin bangaskensu ba. Ubangijin Allah ya aiko musu da mai taimako. Ubangijin Allah ya bi tare da su. Ubangijin Allah ya ɗaukaka su. Ɗan uwa, idan ba mu musunci Ubangijin Allah ba, za mu sami ɗaukaka daga nan duniya har sama. Sarki ya leka ya gansu mutum huɗu, ya yi mamaki. Ubangijin Allah zai aiko mana da mai taimako wanda zai ƙarfafa mu a cikin sunan Yesu. Amma sai mun gane wane ne muke bauta mishi, sai mun gane wane ne mahallacina, wane ne da kuma menene ya sa ina dogara gare shi. Idan ba mu da wannan karfafawan, ba za mu iya ba. Yau ana ƙarfafa mu, kada mu karaya cikin bangaskenmu, kada mu karaya duk wani abin da za mu fuskanta a wannan lokacin, duk abin da za mu fuskanta cikin wannan duniyan, bari mu riƙe Ubangijin Allahnmu. Shi ne hanya, shi ne mai nasara, shi ne mai biyan buƙata, shi ne mai yin komai. Mun ji a ƙarshe sunan Ubangijin Allahn Shadrach, Meshach da Abednego ya sami ɗaukaka. Ɗan'uwa, a cikin rayuwa da muke fuskanta cikin wannan zamani, cikin wannan lokaci, wasu sun karaya cikin bangaskensu saboda cikinsu, wasu sun karaya cikin bangaskensu saboda rashin lafiya da suka sami kansu a ciki, Wasu sun karaya cikin bangaskensu saboda babu wanda zai taimake su. Ubangijin Allah yana nan zai taimake. Idan muka duba littafin Markus Sura 2 aya 1 zuwa 5, lokacin da Yesu Almasihu ya zo garinsa, yana wa'azi, yana bishara, yana koya musu, sai ga wani shanyayye wanda aka ji labari Yesu Almasihu zai warkar da shi. Mutum huɗu suka ɗauko shi, suka zo da shi, sun zo ba su sami wuri ba, ciki a cike, waje a cike, ba su sami ƙofa domin su gan Ubangijin Allah ba. Wannan mutanen sun ƙarfafa cikin bangaskensu, ba su karaya ba. Littafi ya bayyana mana cewa sun je sun buɗe daga rufi suka sa wannan mai rashin lafiya. A lokacin da Ubangiji Allah ya haɗu da shi, ya ce, "An gafarta maka zunubanka." Bayan gafarta zunuba, an kuma warkar da shi. Ɗan'uwa, bangaskiya ba su karaya ba. Idan wannan mutanen da sun karaya cikin bangaskensu, za su ce, "A'a, yaushe ne za mu sami hanya tukuna mu gan Ubangijin Allah? Yaushe ne za mu sami hanya mu gan Yesu domin ya warkas da wannan?" Amma sun sa cikin bangaskiya, sun yi abin da Ubangijin Allah ya yaba musu, ya ce, "Bari bangaskiyanka ya warkar da kai. An kuma gafarta maka zunubanka." Ɗan'uwa, yaya ƙarfin bangaskiya na yake a gaban Ubangijin Allah, wanda Ubangijin Allah zai shaide ni cewa ɗan'uwa, an gafarta mana, bukatanmu ya biya? Mu karfafu cikin bangaskiya, kada mu karaya. Ubangijin Allah wanda ya halicce mu shi zai mana. Ubangijin Allah wanda ya yi alkawali biyan buƙata shi ne zai mana shi. Dan mun duba cikin littafin Luka Sura 8 aya 43, wannan mata wanda shekara 12 tana zub da jini, littafi ya bayyana mana cewa ta sayar da, ta ɓatar da duk wani abin da take da shi, daga ita sai ita, amma bata karaya cikin bangaskiya ba. Ta ji labari Yesu na nan, ta kama hanya cikin bangaskiyanta cewan ko da ban gan shi ba, zan taba shi, warkaswa zai zo. Ɗan'uwa, wani ƙalubale ne muke fuskanta wanda mun ce Ubangijin Allahnmu yana nan, shi zai biya mana? Ubangijin Allahnmu yana nan, shi yana kallon mu. Ba za in koma wani gefe ba, ba za in dubi wani gefe ba, ba zan in koma baya ba, Ubangijin Allah yana nan. Wannan lokacin, wannan aya yana ƙarfafa mu cewan ba za mu dubi idon kowa ba, ba za mu dubi fuskan kowa ba cikin ƙalubale da muke fuskanta. Mu kira ga Ubangijin Allah, zai ansa mana. Mu kira ga Ubangijin Allah, zai dube mu. Kada mu karaya cikin bangaskenmu. Ɗan'uwa, wannan rashin lafiya da muke fama, Ubangijin Allah zai warkar da shi. Wannan damuwa da muke ciki, kada mu karaya cikin bangaskiya, mu dogara Ubangijin Allah zai kawo, zai fanshe mu. Menene muke buƙata a gaban Ubangijin Allah shekara 1, shekara 2, shekara 3? Wani lokaci mukan ce, "Ina Ubangijin Allah ku? Ina Ubangijin Allah nan da nake bauta mishi?" Ɗan'uwa, yana nan, yana kallonki, yana kallonka, yana kallonmu, yana kuma jinmu. Lokaci ne bai yi ba. Lokaci ne bai yi ba.
Wannan labarin matan ya nuna cewa ta yi kokarinta, ba inda bata shiga ba, ta shiga nan tana buƙata ta sami warkaswa, amma lokacinta bai yi ba. Lokacin da ya yi, ta sami warkaswa. Ɗan'uwa, mu dogara ga Ubangijin Allah, roki Ubangijin Allah. Ban san menene kake fuskanta ba, ban san menene kike fuskanta ba, wanda mun yi kusa mu karaya, wanda kin yi kusa ki karaya a bangaskiyanki, wanda mun yi kusa mu bar mai taimakon mu a gefe, mu shiga wani lungu daban. Yau Littafi Mai Tsarki yana bayyana mana, yau yana ƙarfafa mu. Ba za mu sami nasara ba sai ta wajen Isa Almasihu. Ba za mu sami cin gaba ba sai ta wajen Isa Almasihu. Ɗan'uwa, wannan aikin da kake jira, wani lokaci kakan ce, "Na gaji, yaushe za a kira ni?" Ubangijin Allah yana nan, zai biya bukatanka, zai biya bukatanki. Mu karfafu, kada mu karaya ga bangaskenmu. Bari in ba ku labari na kaɗan. Akwai wani lokacin da yawancinku sun sani, yawancinku ba su sani ba. Na kai shekara, yanzu shekara 16, Allah bai albarkace mu da ɗa ba. Akwai lokacin da matana, muna nan a shekara 10. Wani lokaci zan fito wurin aiki, zan zo in same ta, tana kuka. Na ce, "Menene damuwan?" Na ce mata, "Ji, kamar yadda muke zama da ke a nan, yanzun nan Ubangijin Allah ya fito a tsakiyarmu, ya baki sako cewan abin da kike buƙata ba za ki samu ba har iya rayuwanki, menene za ki yi?" Har yau bata bani ansa ba. Na ce, "Dogara ga Ubangijin Allah." Last year, ai mata operation na fibroid. Ta zo tana gaya min cewan Ubangijin Allah yana kan aiki. Na ce, "Step one, shauran na biyu ɗin." Because yadda take feeling a jikinta ba kamar na da ba. Na ce, "Step one, na biyu kenan." Dogara ga Ubangijin Allah. Dogara ga Ubangijin Allah, kada mu karaya ga bangaskenmu. Shi ne mai biyan buƙata, shi ne mai yin komai. Yana buƙatar mu bashi lokaci, yana buƙatar mu bashi zarafi. Shi yasa wani lokaci idan na fuskanci ƙalubale da dama, labarin matan nan yana ƙarfafa bangaskiya na. Labarin matan nan yana taimako na sosai. Ta ce, idan na taba rigan Yesu kawai, ba ni ma in mu yi magana ko kuma ba ni ma in fuskanci Isa Almasihu, amma riga kawai na taba, buƙata na ya biya. Haka nan ne ya kasance. Ɗan'uwa, idan muna da bangaskiya ga duk wani abin da muke buƙata, Ubangijin Allah zai mana cikin sunan Yesu. Ku tashi mu yi addu'a. Ku tashi mu yi addu'a. Ban san naki ƙalubale ba, ban san naka ƙalubale ba. Aiki ne wanda kake jira shekaru da dama har yanzu. Ka so ka karaya, kin so ki karaya, kin zo ma ki shiga wani gefe daban domin neman biyan buƙata. Roki Ubangijin Allah, roki Ubangijin Allah cewan inda nake niyya zan je, Ubangijin Allah, bari ka dawo da ni a cikin hanyanka. Gaya wa Ubangijin Allah, ban sani ba, ke kin sani, kai ka sani, mun sani duka. Ina ne muka karaya a bangaskenmu wanda muna gani kamar a'a, ba za, Ubangijin Allah ba zai yi ba. Ga inda ya kamata zan je nemi buƙata na, ga inda zan je nemi karfafuwa na. Roki Ubangijin Allah cewa, Ubangijin Allah, ka gafarta mini abin da na shirya a zuciya na da zan yi, Ubangijin Allah, bari ka dawo da ni. Gaya wa Ubangijin Allah, gaya wa Ubangijin Allah. Kin sani menene muke dogara ga Ubangijin Allah shekaru da shekaru, watanni, kwanaki da dama, muna gani kamar Ubangijin Allah ba zai ba. Na yi kusa man karaya a cikin bangaskiya na.
Roki Ubangijin Allah. Aiki ne, aiki ne, miji ne, mata ne, wanda kake buƙata, wanda kike buƙata, roki Ubangijin Allah, yana nan. Wannan mutanen da muka karanta a cikin Nassi, Ubangijin Allah ya yi musu, mu ma zai yi mana. Idan muka tsaya da bangaskiyarmu, ba mu karaya cikin bangaskiya ba, zai yi mana. Ubangijin Allah zai yi mana, zai yi mana shi. Mutane ne kamar mu, ba su karaya cikin bangaskiya ba, sun karfafu cikin bangaskiyarsu, Ubangijin Allah ya biya bukatarsu. Yau muna karanta labarinsu a cikin Littafi Mai Tsarki. Mun ba da gaskiya, mun ba da gaskiya cewa za mu zo nan mu tsaya mu ba da shaidar godiya a cikin sunan Yesu. Idan muka karfafu cikin bangaskiyarmu, ba mu karaya ba, dukanmu za mu sami dalili mu tsaya a nan mu ba da shaidar godiya ga abin da Ubangiji Allah yana so ya yi a rayuwarmu, yana so ya yi a rayuwarmu.
You are great, yes, you are Holy One. Walked
I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back,
no turning back.
I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Ubangijin Allah, ga ‘ya'yanka a gabarka cikin wannan lokaci, inda muka ɗauki shawara ta kanmu ba tare da kai ba. Ubangijin Allah, yau mun ɗauki shawara za mu yi tafiya da kai, za mu tsaya da kai, za mu tsaya tare da kai. Duk wani shawara da za mu ɗauka, Ubangijin Allah, yau za mu ɗauki wannan shawara tare da kai. Ka taimake mu, kada mu karaya cikin bangaskiya. Ubangijin Allah, waɗanda sun karaya cikin bangaskiya, ka taimake su su dawo, ka taimake su su dawo, su riƙe ka. Babu wanda zai biya bukatar mu sai kai kadai, Ubangijin Allah. Muna ce maka mun gode. Cikin sako wanda ka ba mu, Ubangijin Allah, bari ka sa mana albarka. A duk lokacin da muka manta, za mu karaya cikin bangaskiya, mu shiga wani yanayi, Ubangiji Allah, bari ka tunashe mu, bari ka tunashe mu. Mun gode maka domin ka ansa addu'armu. Ubangijin Allah, waɗanda sun sa bangaskiyarsu a gare ka, yau na ba da gaskiya, Ubangijin Allah, za su sami dalili na tsayuwa a nan su ba da shaidar godiya. Haka zai kasance a cikin sunan Yesu. Ban san bukatan ba, ban san menene suke so ba, ban san menene muke so ba, amma Ubangiji Allah, kai ka fi mu sanin komai. Bari ka taimake mu, ka taimake mu. Wannan rashin lafiyan da muke fama, wanda muna gani kama a'a, babu warkaswa, bari in je inda zan sami warkaswa, Ubangiji Allah, ka raba mu da shi a cikin sunan Yesu. Wannan aikin da na rubuta musu da dadewa, za a kira, za a kira, har yanzu ba a kira ba, Ubangijin Allah, bari ka ƙarfafa ni in jira a cikin sunan Yesu. Mun gode maka domin ka biya bukatanmu. Mun gode maka domin ka ansa addu'armu. A cikin sunan Yesu Kristi, kai ne Ubangiji da mai cetonmu.
Decided to follow